Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Wada. Wada. Ni fa lamarin ya fara bani tsoro. Yanzu fi sabilillahi ina za mu dan samu kuku? Me alaka mu da na kuku?
Kai ne baka san inda za a samu kuku ba. Amma ni na sani in ma babu shi za a kinkire shi.
Kaga tunda ka bi da wannan layi yanzu kafin a kirkirar za a samu na gasken?
Ba dai kuku ba?
Dai.
Mai dafa abinci? Biyo ni zo mu tafi.
Kai, ni wallahi lamarin mutumin nan Allah gara ma ya zama sa a can ya rinka tura kuɗi ana harkar nan.
Ranka ya daɗe, barka dai, mun same ku lafiya.
Lafiya kalau.
Madalla. To ni dai suna na Zangina na gaskiya, amma ba na son Zanginan, ba na amsawa. Na fi so a kira ni da suna na Ogere.
Kuma kana da iyali ne?
A'a, iyali babu, lokaci bai ba. Allah bai kawo lokaci ba. Amma inda Allah ya kani gurinka, to ina ganin a nan zan sami iyalin. Na koce na gani a nan ɗin na Khadija.
To dama kai ƙwararre ne wajen girke-girke?
Ina ranka ya daɗe, PhD gare ni.
PhD?
Wallahi PhD gare ni, amma ba na karatu ba, na koyo.
Lalle dole a same ka da ƙwarewa ta girke-girke.
Na iya girkin 'yan China, na iya na India, na iya na Larabawa, na iya na Ibo, na iya na Yarabawa, ballantana na Hausawa. Dan ne maka abincin karkara zogale da rama ba za a bawa yara masu ƙiwa ba ko masu ganda.
To ya yi kyau na Ogere, ina so ka zama mai dafa mana abinci a gidan nan. Kamar kowanne wata nawa za mu biya ka?
To Alhaji, to abincin so nawa za a riƙa yi a rana kuma na mutum nawa ne?
So uku za ka dinga dafa abinci a gidan nan, kuma za ka dafa na mutane kamar mutum takwas duk da kai.
Hadda ni a ciki?
Ƙwarai da gaske, don gidan ma nake so ka dawo gaba ɗaya.
To ni ma a nan zan riƙa cin abincin?
Ƙwarai da gaske.
Kuma gurin kwana na a nan yake?
Komai, komai naka.
To Alhaji, tunda akwai makwanci, akwai abinci, akwai makewayi, babu damuwa, a ban 70,000.
70 har 70 nawa gida?
70,000.
To yanzu abin da ya fi ka yi haƙuri da 60,000.
Ɗan kai daɗe, 60,000. To Allah ya lulluɓe min ita da albarka.
Yawwa, amin.
Allah ya sa gidan arziki na zo, na daɗe ina yawo. Ni ne Ogere. To kuma kai kaga ina zuwa ma ka kyautata min ka girmama ni. Inda ka zauna akan kujera ka ce ni ma in zauna akan kujera. Shi kuwa in ko kan kafin na zauna sai na san na zauna saboda zalunci.
Allah sarki, ai ka san kowa da ƙarfinsa. Tun da ka amince yanzu za ka je a nuna maka masaukinka, ka ɗan tsaya ka jira ni in shirya minti 30 ko awa ɗaya. Idan na fito sai mu je kasuwa mu siyo kayan abinci.
To na gode.
Na Ogere ka ce?
Eh, na Ogere na fi ƙauna.
Ogere nan ai gari ne, ka zauna a can ne?
Ai na fi shekara 12 a Ogere. Ai mun zauna da wani Ibo, ai neman girki sosai.
Waye ce maka ku daidaita a 60,000? Kai wai wannan mahaukacin najan ne kai ne ne? Kai da muka ce maka ku daidaita da shi akan 150,000 ko da 90, amma kawai ka je ka rugurguza mana aiki.
Ikon Allah.
Kaga ɗan adam da ƙarfin hali, kai za ka yi min aikin ko ku za ku yi min aikin?
Kaga na Ogere, kada mu hau wannan layin da kai. Kar ka zo da wannan layin. Kai za ka yi aikin, to amma mu me ka san mu a 60,000? Me na san mai ci balle ɗin ko jefo min? Haba, 60,000 tai kaɗan mana, haba na Ogere, kada mu girma gidan.
To kun ga ba wai ku ko kani ba, ku mai da ni. Ai na ga guri sai in dawo.
Haka ce?
Haka da ce.
A kaga aleshi na Ogere, ba wanda zai mai da kai. Amma abin da nake so da kai a 60,000 ɗin nan, tunda ka amince za ka yi, mu mun amince, me ka san mu duk wata? Kada kowa ya ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda ake gudu shi kenan yanzu, rashawa da cin hanci kuru-kuru. Kuru-kuru, ba kunya ba tsoron Allah. Yanzu kai da watan Ramadana da azumin Ramadan kake magana in baka cin hanci da rashawa, wace irin musiba ce wannan? Kun ga abinda na san zan iya a cikin 60,000, watan farko da zan ɗau kuɗi ladan ganin ido, wannan ba wani abu ba ne. Zan ɗau 5,000 in baku, ka ɗau 2,500, ya ɗau 2,500, amma daga wannan wallahi ba zan ƙara ba.
5,000 fa kace?
5,000 zan bayar.
To shikenan, ka riƙe kayanka, mu ba masu kuma ga gidan nan mu zauna mu da kai ka gani. Sai ka gane baka da wayo.
Ka ga na Ogere, in dai 5,000 ce haɗe da 60 ɗin ka riƙe abin da muke so da kaga ɗan adam ko kaga ɗan adam zai je fati, zai je zai kaɗe kaɗe shi zai komai zai bidiya, amma da an zo layin Sai an biya hanyar mu.
Ne ke yi ba. Allah ne fa ke yi. Allah shi yake bada abinci. Billahi lazi sai na yi ta wani malami da na ji abin da ya faɗa ice billahi lazi Allah ne ya halicce ni, ko na fita ko ban fita ba sai na ci abinci, sai na sa riga. Duk abin da za ku faɗa ku faɗa a kaina, wallahi na fi ƙarfin ku. Kawai in zo aiki, ni zan yi aiki in dinga ɗaukar cin hanci da rashawa ina bayarwa. Haramun ne a addinance, a dokar ƙasa haramun ne. Zan yadda in yi abin da zan ja kaina bala'i duniya da lahira. Cin hancin nan da rashawa shi ake ta gudu, ba talaka ba mai kuɗi ba mai mulki, ko tsoron Allah ba a yi. Da Ramadan ya ce in ba shi cin hanci da rashawa. Ramadan.
To, na Ogere.
Allah biya ma buƙata.
Wannan mukullin sto ne inda aka sa kayan abincin.
To ranka ya daɗe.
Duk lokacin da za ka ɗebi kayan abinci sai ka je ka buɗe, kuma mukullan ya zauna a wajenka. Ka fahimta?
Na fahimta.
Kuma ka yi aiki da amana. To, ku kuma ina so in sanar da ku cewa mun cimma matsaya tsakanina da na Ogere cewa zai dinga gama abinci kamar haka. Da safe zai gama abin karyawa ƙarfe 7:30 zuwa 8. Da rana zai gama abinci ƙarfe 2:30 zuwa 3. Sai kuma da daddare zai gama abinci ƙarfe 7:30 shi ma zuwa 8.
Insha Allah.
Ka riƙe amana.
Insha Allah ranka ya daɗe.
Don haka duk wanda yake buƙatar ya yi wani abu a sto ko ya ɗauki wani abu ya zo ya same ni. Ya mun bayanin abin da yake buƙata, ni kuma in kira shi in gaya mishi.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka nasara. Insha Allah daidai gwargwado zan riƙe amana. Zan kuma kwatanta gaskiya, domin gaskiya sai Allah. Matsala ta dai guda ɗaya ita ce yadda ka ɗau kulli ka danƙa min, ka kuma siyo kayan abinci aka zuba a cikin sto ɗin nan. To ni tsari na babu wanda ya isa ya zo ya ce zai buɗe sto ko ya ɗau wani abu ko ya amfani da shi sai kai. Saboda na ga alama akwai waɗanda dukkanin mu nan muna da son zuciya. Kada mutum ya zo ya ce in bashi na hana shi ya zama rigima ko tashin hankali.
A'a Haru, kar ka ɓata rai.
Yayi na yi magana ne, me nace?
Tsaya tsaya mana, ishuru. Wannan maganar da ya yi, na ɗaya ya gyara aikinsa, na biyu kuma babu gaskiyar da ta wuce haka. Kada ku samu matsala da shi. In har kuna da buƙatar wani abu daga gare shi ko a sto, to ni ku zo ku same ni, ni kuma in mishi magana sai ya baku. Amma hakan da ya fito da shi shine tsari mai tsafta.
Gaskiya a lokutan da aka sana wannan karɓan abincin ni na takura, domin ku ni ina da ci gaskiya.
To ya kuke da gara?
To haka na gani Alhaji.
Ba yadda za a yi a rayuwar da ake ciki ɗan adam ya ce sai ya ci abinci lalle ko ya samu abin da yake so.
Gaskiya ne.
Ana ba shi shawara ka dinga yin haƙuri, saboda wata rana in ka jura haka kana fita za ka yi yin sata. In ko ba masu abin da za a janyo wa mai gidan da magana.
Gaskiya ne.
Allah ya baka nasara, a ci gaba da yi ma addu'a.
Allah gaskiya ne.
Haka za ka ga yana yi yana kum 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 kum.
Gaskiya ne.
Sai ka ce ƙedari.
Ka dinga nutsuwa mamma, ka dinga samun nutsuwa. Kuma duk abubuwan nan da aka faɗa ka ɗauke su haka suke, kai ma ka yi aiki da su kamar yadda kowa a cikinmu zai yi aiki da su. Ka fahimce ni?
Kai, wada, wada, wada. To alamu fa sun nuna fa mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Kaga wannan na ogerin? Kaga wannan na ogerin? Wallahi idan ba mu yi hankali ba, in ba mu yi hankali ba, sai ka ƙarshen mu a gidan nan.
Ya kawo ƙarshen mu?
Kai baka ga alama ba?
Ba dai ya kawo ƙarshen mu ba, sai dai ya kawo ƙarshen aikin mu a gidan nan. Tunda ba koran mu za a yi ba.
Wada, me ke damun ka? Yanzu idan ya kawo ƙarshen aikin mu a gidan nan, to me rage mana? Babu kuɗin shiga kenan. In ko ya toshe hanyoyin nan, to wallahi mun samu matsala.
Haru, ba fa na ogere ne yake so ya mana haka ba. Yallaɓai ne da kansa yake so ya mai da matsayin mu ƙasa a gidan nan. To amma in sun san wata ai ba san wata ba. Mu da kanmu za mu ƙirƙirar wa kanmu aiki. Sabon shafi za mu buɗe wanda za mu samar wa kanmu
hanyar samun wani abu.
Kuma haka ne fa. Billahi allazi la ilaha illa hu, in dai an ce hanyoyin nan sun toshe, Allah da in zauna wallahi garan koma ƙauye. To can an yunwa muke? Abinci ne a wadace, kawai bambancin kawai na yar jami'an nan ce, sai kuma wannan ranar man fetur ɗin da ke shigowa. Wallahi Allah.
Haru.
Eh, wada?
Ka gani ɗin nan da kake gani? Dila ne.
Na sani.
Don haka duk wata hanyar da za a yi dabara a samu mafita ba wacce za ta iya gagarata.
Kuma haka ne fa. Ka san me za a yi? Zo ka ji. Zo ka ji. Ai in damu ta kiya wallahi hagu za a koma.
Tsaya koma hagu ba.
Gaskiya ko? Wallahi akwai matsala fa.
Me ya faru?
Wallahi tallahi baba ya zo da wani tsari wanda gaskiya a gidan nan za mu dinga shan wahala.
Ni ba lallai ba ne ma na iya bin tsarin ba, balle har ya man rashin daɗi.
Kai da baka da kuɗi, to ya za ka yi? Ai dole ka bi umarnin shi.
Ka san ni babban matsala ta a gidan nan, a ce kamar mu mu tsaya jiran abincin gidan nan, sai ka ce wa 'yan siyara 'yan yayi.
Wallahi tun da umma Allah ya mata rasuwa, gaba ɗaya irin kuɗaɗen da take ba mu muke buƙatun mu gaba ɗaya yanzu gashi nan yayi mana wuya.
To me muke sayarwa balle mu samu kuɗin siye?
Wallahi abin nan gaba ɗaya na kulle mun kai Allah.
Kaga, kai hanya ta kulle ma ba ni ba. Ni sai in samar wa kaina hanyar buɗi ta ko'ina ɗoɗar zan bi ta.
To in dai haka ne ai ya kamata a buɗe tare da ni ai babban yaya.
Kaga, ta kai ta kai, nafsi nafsi.
Babban yaya. To ai ya kamata a samu haddani gaba ɗaya. Eh mana.
Ta kai ta kai.
Ha, jimana, jimana, babban yaya.
Allah, wallahi wallahi ta kai ta kai.
Babban yaya.
Nafsi nafsi kowa tashi ta fushe shi.
Babban yaya.
To.
Sai yanzu na tabbatar da cewa dama tun da bazar umma muke taka rawa ba da ta baba ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Ai ko ban baka amsa ba, kai ma yanzu jikinka ya fara gaya maka da lokacin da umma take na haka muke muna rashin kuɗi irin haka.
Banda abinka, kai da kayan ai duk mallakin wuya ne. Ko ita ma lokacin zamanin nata shi yake ba mu, ita ma take ba mu.
Gaskiya ban yadda ba, saboda yanzu ga mu nan da mu da shi a cikin gidan, amma kwata-kwata baya ta mu, sai wani sabon tsari yake shigowa da shi kawai don ya kuntata rayuwar mu.
Me abin kuntatawa nan Safwan? Kana zaune a gidansa, yana baka ci, yana baka sha, yana baka sutura, kuma koyo ka ce zaka koma makaranta zai iya kashe ma ko nawa ne. Me abin kunci a nan?
Kenan kai ma ka yadda da tsarin shi kenan.
Kai ma da ku yarda ba dole ka bi, tunda shi ya haife ka ba kai ka haife shi ba.
Kuɗin ma da mutum zai sa mai a mota ma ya dinga gagararsa.
Sai su sami
Baba ni fa abincin nan ya mun kaɗan.
Ba zai kamata ka yi wannan maganar ba, sai ka bari ka cinye inda buƙatar za a ƙara maka sai a ƙara maka. Ban ji kowa ya yi comment game da abincin nan ba.
Ai baba magana kawai ka riga ni, amma na san daɗin abincin da ya gamsar da kai.
Ka la gafara. Wannan abincin gashi ko magi ba gishiri ba magi a ciki.
Kamar na marasa lafiyar asibiti? Amma har wani kuskurimar kuskurensa kake masa?
Labarin zuciya tambayi fuska.
Kai wada, magana ta Allah ba gaskiya ka faɗa ba. Wannan abincin duk inda aka je ba za a kushe shi ba.
To ai ni alhamdulillah, tunda duk cikin ku babu wanda ya ɗauke ni aiki. Alhaji dai da ya ɗauke ni aiki gashi ya yaba, shikenan alhamdulillah, ni ban da damuwa ko ima daɗi ko ka ima ba abban da ya min zafi, ko ka ƙoshi ko ka ƙoshi, ni wanda ya ɗauko ni aiki buƙata ta biya tunda ya ansa kuma yimar. Sannan ranka ya daɗe ne maka albishir, daɗin abinci na ba zai taɓa yin baya ba sai dai yi gaba.
Ni fa rabin ƙoshi ban yi ba.
Nawa gire, ka yi ragowar abincin ne?
Ito ka san da yake yawanci na mutum takwas in ka ce in dinga zubawa in dafa, to amma yanzu akwai yan yafe kaɗan da ya rage a kicin.
A? Amma dai mutum takwas ɗin gidan manyan wuta ko ba irin na gidan nan ba.
Ai ni ba albabazzari ba ne, ba zan dafa abincin da ba za a ci ba, a ba wani ba a zubar ba.
Na yi da Aisha ne, wallahi abincin sai da Aisha ne.
To ai shi abinci a ko'ina da ya kaɗan gware yawa.
Muna ci muna kuka?
Haru, kar ka sake shigar masa aiki kamar yadda na yi hani ga kowa tun farko, ka bashi ya aikinsa. Je ka ɗebo na ogiri ka yafa mishi sauran.
Wallahi kamar yadda shi ma bai ƙoshi ba, ni ma abincin nan ba kusa da ni zai ba. Me kake kallo na? Kana wani noke-noke? Ka fito fili mana kai magana. Idan ba ka yi magana akan abinci a gidan nan ba, ina ne za ka je kai magana?
Na fahimci yadda lamarin yake kuma ni zan ɗau mataki a kai. Akwai sanarwa da nake so in yi, to amma ganin cewa ku babban ku baya nan, dole za mu ɗaga ta har sai an haɗu gaba ɗaya da ku da iyayen nan naku da ni mu zauna mu yi magana, domin tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba za a yi ta ba mutum ɗaya ba.
Allah ya da Aisha ne abincin nan. Ha, ji kana kuka? Haba.
Khalifa, ga wannan kuɗin 10,000 ne na baka, kuma kai kaɗai na ba a gidan nan, ban ba kowa wannan kuɗin ba.
To amma su me yasa ba a ba su ba?
Saboda ba sa kula da addini kamar yadda kai kake kula da addini. Kai ma da a ce ka biye musu, ba za ka ga fuska a wurina ba balle har in ɗauki wannan kuɗin in baka.
To na gode baba.
Kuma wannan kuɗin da ka gani kaɗan ne. Fatana ka ci gaba da abubuwan alkhairi da kake yi a gidan nan.
Insha Allah.
Ka riƙe ibada hannu bibbiyu, to za ka ga alkhairan da za ka samu daga gare ni. Ka ji ko?
Insha Allah.
Allah ya albarka.
Amin amin, na gode.
Madalla.
Kai, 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 ina cikin wani hali yau. Dan girman Allah, ka kashe rediyon nan ka bar ni in yi bacci. Ni fa da asuba nake tashi fa, in ɗora girki fa.
A, na Ogere. Kar ka ɓata min rediyo waya. Kar ka ɓata min waya.
Ta ƙarfi ce, ka sa ƙarfin ka kwata.
Na Ogere. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsa da sarkin da ke busa numfashi ka bi ni a hankali. Za ka bar gidan nan.
Wannan wani irin zalunci ne, mutum yana bacci ka sa ya sa a ransa koma.
Ai fusata na yi. Wallahi Allah za ka bar gidan nan.
Ina da hanyoyi.
Allah san kore ka gidan nan.
Ina da hanyoyi na azabtar da kai da yawa.
Ta yaya? Ta yaya za ka azabtar da ni?
Billahi allazi la ilaha illa sai in baka da yunwa. Kuma ka sani cewa kai yayanka ne mai gidan, kai baka isa ka kore ni a nan gidan ba.
Ni ban san kore ka ba.
Kai ka kawo ni.
Ban isan kore ka ba.
Baka isa ba. Na fi ƙarfin
Ban isan kore ka ba. Ban isan kore ka ba.
Baka isa ba.
Ban wayata.
Ba zan baka ba.
Ban wayata.
Ƙarfin kai kwata.
Ban wayata. Ban wayata.
Ƙarfin kai kwata. Ƙarfin kai kwata.
Shikenan. Shikenan.
Kai wanka ne.
Allah kama gobe.
Ni mai gidana ne.
Allah kama gobe.
Ni na kai level ɗin baɗa fefe.
Ah, Allah kama gobe. Allah kama gobe.
Kar ka ƙare min ihu.
Ihu ne?
Kar ka ƙare min ihu. Ka ƙara ihu.
Cana Allah kama gobe.
Walla ka ƙara ta tak. Ka ga abin da zan
Shikenan. Shikenan. Shikenan.
Zani dan ana ƙyale ku dan kaga kafi ni tsayi, ni rabin ka ne.
Shikenan. Shikenan. Shikenan, shikenan.
Ka raina min wayo. Duk abin da na yi ka ce ban iya ba.
Shikenan, shikenan.
Duk abincin da na kace ka ce ban iya ba.
Shikenan, shikenan. Ka daga dare ko? Shikenan.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Wa inna Sulaiman wa inna bismillahir rahmanir rahim. Wa inna Sulaiman wa inna bismillahir rahmanir rahim. Ashe kai baka da hankali? Ashe kai baka san ciwon kanka ba?
Wallahi yunwa nake ji. Na san kuma kai ɗan yinta ne. Wataƙila ko za a ɗan samu biskit ɗan yafa a ciki.
Shago ne da ni ko shago ne da ni nake sai da kayan abinci da zaka ce wani wai in baka biskit?
Ji nake hanjin ciki na kaman zai tsinke.
To tsaya da Allah, na ji ka ce wai dan yinta, me dan yinta?
Ai dan na ce ma ɗan yinta ba wani abu ba ne.
Wallahi sai ka faɗa min me.
Wani irin rashin hankali ne wannan? A irin wannan daren kuke wannan hayaniyar?
Wallahi Abba, abokina ne ya bugo min waya muke hira da shi.
Ƙarya yake yi. Kawai yana kwance ne fa, kawai ya tashi ya ɗaɗa min duka na firgita, shine wai ya ce wai yunwa yake ji, wai biskit yake so.
Ba dole ne sai da rana mutum zai zama mai hankali ba. Dare da rana ana so a samu ɗan adam yana cikin hankalinsa. In har ba za ku yi ibada ba, to ya zamana ku samu nutsuwa cikin baccinku. Ba na son hayaniya, ba na so.
To.
Kun fahimce ni?
To Abba.
Kowa ya koma ya kwanta.
Na rantse da girman Allah sai ka faɗa min me ma'anar ɗan yinta. Ni za ka kalla ka wani laƙa min wani suna, wallahi sai ka Me ɗan abu watan da ku ake munafunci na a cikin gidan nan ake cewa ni ko?
Ɗan abin nan fa nace kuma. To ka daina mana.
Na rantse da girman wallahi.
Ka daina yaya kawai ka daina. In kana da biskit ni ka bani, bana son dogon surutu.
In babbuga ma katako a cikin gidan nan ba. Eh.
Ni bani da lokacin surutu dan Allah, yanzu Abba ya shigo mana surutu, in ba dan yin ta ba yanzu gashi ya zo ya mana magana, to ya kuma za
Ɗan yinta? To me ma'anar ɗan yinta? To wallahi ba ɗan kake nufi ba, sai ka faɗa min me ma'anar ɗan yinta.
Yaya, ni bani da lokacin surutu da Allah. Ai dan na ce ma dan yin ta ba wani abu ba ne.
Ɗan yinta.
Wannan wayar ta ce ko taka?
Wayar ka ce, in ba ka kashe ta ba sai na fasa ta.
To, in sa 200,000 in sayi wayar, amma ka ce za ka fasa mun. Ai ko bayan na fasa taka, duk wani abu da yake mallakin ka sai na ƙona shi.
Kai. Zancen ƙona gida nake ji. Gidan nawa za ku ƙona?
Baba kullum bai da aiki sai za mu kwanta bacci zai ringa kunna mana kaɗe-kaɗen arna. Kuma da kuɗi na na siya mai abin sawa a kunne amma baya sawa.
A kan wane dalili?
Kaina ba nake kunna kiɗan ba shi ba.
A to kana kunna wa kanka kuma gadonku ɗaya na bacci? Kana nufin ba zai dame shi ba? Eh? Ba ni wayar. Give it to me. Kar in ƙara ji. Kun ji ko? Kowa ya je ya kwanta.
In dai wayata ta salwanta sai ka biya ni.
Allah ya sa ta salwanta. Insha Allah kuma sai ka rasa ta.
Ko a sha a hankali, akwai ƙari fa, akwai ragowa. Akwai ragowa a ciki ya lati.
Na'am.
Ni dai na tabbatar wanda na yiwo maka ya yi daɗi.
Ai ba ma nawa ba, ni na tabbata duka suna jin daɗin shan tea.
Insha Allah na san za a gayyace ni har Riyadh.
Ai kai irin girke-girken da ka iya sai Allah kawai na ogiri.
To me nace? Kallo kake yi?
Dan na ce za a gayyace ni Riyadh, me abin kallo ne?
To, na yi magana ne?
Mu dai ni dai na san dai duk mutum mai hasada baya gaba.
Allah gafara, in ba don wannan sinadarin da aka sassaka ba, in ruwan bunun ne da ka kawo mana me zai mana?
Kai dole na maganar mutane kai ka sa baki. Kai mutum ne.
Kan bar karbuwa ma ni ba yaya ban masa magana ba.
Kai mutum ne ma.
Bai bar shi ya yi ƙoƙari gaskiya.
Ni ba na son ɓacin rai ne. Ya hakkasa ne tawa yaya, ni ba na son abin da ɓata mai rai.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. A sha, a sha shayi.
Yawa ya hakkasa kawai na yi tawa.
A sha shayi.
Ha to da mi.
Kar ka gaya mun ba daɗi.
A kai haka kan yi ta ba ruwa da kai ba. Kai haka kan yi ta yaya ka gaya masa ba. To shikenan.
Na ogiri je ka, ka yi abin da ya dace.
Wallahi yana cin albarkacin ka.
A'a, ku dinga ɗaga masa ƙafa.
In ina cin abinci bana magana.
A ga ci abincinka.
Wallahi bana magana.
Ci abincinka.
Ni kuwa ya san bana magana.
Kai ma kawo ka daina biye musu.
A ga ci ya rena ni ne.
Yaya kallo.
Kowa ya sha shayi, a yi shiru mana.
Haba. Haba. Ni abu ƙanƙani ne ke ɓata mai rai wallahi.
In ana cin abinci ba a son yawan magana.
Ba komai yaya. Ba komai yaya. Ba komai yaya. Farfesun nan bai ƙara su ba yanzu. Yaya, ina masa magana zai ɓata mai rai zai yi.
Wai kaga kai ne kake yawan bani ansa, ina da tambaya.
Kai za ka masa magana. Yawwa ɗana.
Wa ya fara fito da biredi?
Allahu akbar. Kikin bukaka. Eh, kikin bukaka.
Saboda ni ina tona biredi kai.
Eh, kikin bukaka.
Ba fa santi ba ne.
A'a, to wace santi ne? A'a, wace santi ne? Kikin bukaka shi ma da biredi a duniya.
Amma santin ka yi sai dai inda aka yi biredin, amma ba wanda ya kawo maka ba.
Ka san shi kikin bukaka? Shi ya fara noma alkama a duniya.
Kiki buƙata.
Kikin bukaka. To daga nan kuma ya sarrafa shi kuma aka fara yin biredi da shi. Sai kuma filawa da sauransu. Eh.
A Mamman, ina so ka faɗa mun menene babban burinka a rayuwa?
Baba, ni na rasa abin da zan ce ma, ko kuma in ce ban fahimci tambayar ka ba.
To ina nufin digiri na biyu kake so ka je ka yi, ko kasuwanci kake so ka je ka yi, ko kuma ka fi son aikin gwamnati?
Baba, kasuwanci nake so in yi.
To shi kenan, faɗa min harkar da kake sha'awa. Zan baka isassun kuɗi ka je ka yi.
Baba, wata harka ce.
Ba ta da suna ne ko kuwa sunanta kenan wata harka?
Baba, ni kawai mu yi rubutu ka bani kuɗi. Ko nawa ne na yadda nan da shekara ɗaya zan dawo maka da kuɗinka.
Na fahimci ba ka son faɗa mun harkar da kake so ka yi. To ina so ka san kowace harka akwai abokan yinta. Wataƙila masu ka gani suna yi kai sha'awarta kake so ka yi ta. To ina so ka zo min da abokan naka da suke yin ta. Ni kuwa zan ba da kuɗi ko nawa ne domin a fara ta.
Ko yau zan iya kawo shi?
Ko yanzu ka kawo shi, a shirye nake in gansa.
To insha Allah zan kawo shi.
Ina jiran ka.
Zan iya tafiya.
Je ka.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta. Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.